Ki haƙuri mana.
Ni wallahi wallahi ba zan zanna cikin gidan nan ba gudu gudu ban iya.
Ke matsalar ki soko wallahi. Dala ki haƙuri.
Ni wallahi ban iya zama ba ka ganin kowa da mutunci. Yan uwanka duk sun wuce ka, mahaifiyarka ma da zaka nemi tabarakin ta ka kasa, take taimaka min da bani ko dan kanzo in ci ko ba kuli ba komi. Gani da ciki amma ka kasa bani abinci. Ni wallahi wallahi ban iya zama nan cikin gidan wallahi ba ni iya.
Kuma ke banda munafici har ma munaficin ki ya tafi kan gyatu mata?
Ni wallahi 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 ban iya wallahi ba a cikin
Dala zo ki ajiye kayan ki da Allah. Kar Allah ya sa ki ajiye. Tun da ke ba ki da kunya. Har ma zama aure ba sai da haƙuri ba. Matan gasa nan kaman jamfa a kar Allah ya sa ki dawo. Nan da kwana 3 wallahi ne aure zan ƙara yi wallahi. To ai kai wani irin kurarin nan ne ko za ta ajiye jakar kaga ta yi gaba. Wallahi tallahi. Sauri zan yi in tare ta daga nan zuwa wajen tsamiyan nan. Wallahi wai na ɗan yi kuri ko za ta abin nan. Na ɗan yi kurari ko za ta ajiye jaka kaga bari bi ta wajen tsamiya ko ba ta yi nisa ba.
Mu je mu je mu je mu je mu je. Ki kama gaban ki. Allah ba za ki zauna a gidan nan ba. Kama gaban ki. Na kin ya. Ai sai da na ga miki dama. To ki kama gaban ki. Za ki zo mun da ciki rudu zuwa gida. Kama gaban ki wallahi tallahi. Shashi.
Ai ga irin ta nan. Ba ki jin abin da ake gaya maki ba, irin magana da ba a gaya maki ba akan ki kiyayi wannan yaron, ki kiyayi wannan yaron, yarinyar nan baki ji abin da aka gaya maki ba. To
Dama na ce miki dan caca barawo ne ko bai taɓa sata ba. In kika auri dan caca ko bai sake ki ba, ta saki kanki. Yanzu ga irin ta nan.
Na Allah baba ki sa haƙuri ya haƙuri.
Malam, ka yi haƙuri dan Allah. Yarinyar nan idan aka kore ta. Malam, dan Allah ka yi haƙuri. Hannunka bai riɓewa ka yadda shi, ka yi haƙuri. Yanzu idan ka kore ta, mutanen gari su riƙa cewa ka kasa riƙe ɗiyarka, ka yi haƙuri kawai. Ka yi haƙuri.
Wallahi ba ciki na yi ba, yunwa ce ta bai ni.
Eh, yunwa.
Au to ai shi ma sakin ne.
Ƙwarai kam yunwa.
Au ko aka.
Amma bai iya baki abinci ba, amma ya iya maki ciki ko?
A to ya cinye ki caca. Ya cinye ki tas. A caca. Sha sha sha. To ba za ni gidan ba wallahi tallahi.
Ka yi haƙuri kawai, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Kwashi kayanki ki tashi ki je ki tafi. Malam, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Wato wanda Allah ya sa kin
Aikin banza, aikin wofi. Yarinya da kyanki da komi haskenki kamar tsada aka kai ki gidan mijin nan, amma yanzu ga nan kin yi baki saboda yunwa da azaba. Dan tasha kawai. Malam, yarinyar nan ka ta koma gidan mijin nan.
ba kuma bar tukuna sai bari in je a nemo mun numfashi na tukuna.
Mu yi haƙuri kawai.
Ya san in ya tafi nemo shi sai na nemo shi.
Malam, ka bi a hankali malam.
Gurin Bala zan je mai kemis.
Ka yi haƙuri malam.
Ya bani maganin hawan jinin nan da maganin asma.
Malam, ka bi sannu, ka yi haƙuri.
Kin san numfashin nan in ya ba zama sai na nemo shi. Bari bari na zuwa.
Wai Allah. To, inna lillahi, Allah dai ya sauwaƙe. Zan je in ci gaba da wankin.
Ke albishirinki, fari ko ja?
Goro. Fari karkar.
Mutuniyar ta dawo.
Dan Allah.
Wallahi ta dawo da ƙaton ciki ɗin kaka.
To, yaji tai ko me?
Tana nan, uwan mijin ma ita ke bata abinci.
Ai kwa gobe goben nan zan je gida.
Me zai kai ki?
In je in jiyo ƙwaƙwaf.
Ni da gaskiya ba za ni ba, abin da kika zo ki zo ki faɗa mani.
Ai kin san ni ba a bi na bashin zance kamar kin ji kin gama. Ta wuce mu tafi. Ah, ai ba zan yadda ba wallahi.
Wa alaikum salam. Mai Ai wallahi mai rufa shi nake da ke. A ce har aure har a ci biki na ma a ƙare in ko in je gidan mijina in tare a ce baki je ba ko da rana ɗaya, ni gaskiya fushi nake.
Wallahi yanzu ma ce min kin ga yanzu ma ce min akai kin yaji sai sa na zo.
Inna lillahi, Allah ya shirya ki Laure. Arziki bai taba kawo ki wurina ba duk in na fuskanci maganganun da kike mani. Haka fa wancan waga biki na kika zo kina man complain raba dan caca, ina ruwanki da wanda zan aura? Kuma shi ma wannan kaddara ce ta sanya ni na dawo gidanmu, kuma Allah ya da zan koma ɗakin mijina.
Ɗan caca?
Ai ni na fi ki tunda ni na yi auren kuma na shiga inuwa auren, ke fa da kike ta tambele bisa hanya ki rasa samun mijin aure saboda gulma ki ta yi yawa.
Bacin ina da labari ma uwar miji ce take baki abinci? To ai aure ma bai yi rana ba, ai amfanin zunubi romo.
Alhamdulillah tunda dai ta haihuwa kuma har na aura kuma ni ma zan haihuwa, ai kin ga jika zan mata dukkakken jika.
A koma mu gani.
Insha Allahu kau komawa, insha Allahu, dan har gobe ina son mijina ɗan bakin ciki.
Kin ga tafiya ta.
Abokina,
Na'am.
akwai wani abu da yake damuna, kuma ya bai kamata a ce na riƙe shi a zuciyata ba, ya kamata a ce na fito fili na faɗa maka.
Ina jin ka.
Yawwa, wannan rayuwa da kuka ɗora kanku samanta ba rayuwa bace ba mai kyau, kuma ba rayuwa bace ba mai ɓillewa, ba rayuwa bace ba wadda za ta haifar da ɗa mai ido. Bai kamata a ce ba kakaf a cikin unguwan nan ba ku da abin da za ku yi sai caca. Kai baka tunanin cewa za ka iya ban ma 'ya'yanka abin fada? Ko makaranta suka je za a dinga zanɗansa ana nuna su ana yi da su ana babansa ɗan caca ne.
To wai kai ina ruwanka? Kai baka san caca sana'a bace?
Sana'a ce.
Warai kuwa, kai ne baka san muhimmancin ta ba.
Kyau.
Abinda za ka zo da ₦10 in ta ɗauro sai ka ci miliyan guda.
Amma ba halal ba ne ai. Ai haramun ne. Ba halal ba ne. Ni abin da nake so da kai shine zanto sana'a ka neman kuɗinka halaliyar kace kake ci gumin ka ne zufa kace.
Kai, ni ba fa na son sa ido da Allah. Malam ka tai kai harkar rayuwarka, mu ka ƙyale mu kaji.
Yanzu nan sa ido ne wannan?
Ƙwarai kuwa.
Sa ido ne?
Ƙwarai kuwa, yanzu ma wajen abokan cacan ta ma zan tafi.
To Allah ya sauke.
Dan yanzu kuɗin da yake jikina ma babu a jikinka, kai da kake zuwa kake wahala. Abinda za ka zo ka sa ₦500 ko 2,000 ko 5,000 ka ci 30,000 ko 50,000. Kawai ka tafi ka dinga wahal da kanka.
Amma ka san haram ne ai.
To kuma ni to ba komai yayi.
Haramun ne, ka sani.
Allah ya gafuru rahimu ne, tunda ba kai ka halicce mu ba.
Allah ya sauke.
Eh, da ba kai ka halicce mu ba sai ka sa mana ido.
Ga can ana kiran sallah.
Sauran ka tafi ka yi da ni.
A'a, masallaci zan je ni iyaka in saka ka addu'a.
Eh, to mu kuma bara mu kuma wajen yan daga nan ma raban zan nema Allah wajen yan caca.
Zan ma addu'a da kai da Rabe, Ubangiji Allah ya shirye ku. Eh, Allah ya shirye ku.
Amin.
Na baka lafiya.
Ka gan shi ga zubi ga shi ga kamarsa, wai shi nan ne zai yi wa'azi. Wallahi da caca za sai ma ka ganna a mota ina irin haka ɗin nan da ita, wallahi Allah kaga tana haka kana idan mun wuce ku dinga zage mu.
Dan Allah ki taimaka mu. Dan Allah dan Annabi.
Gaskiya.
Dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Dan aure dan sunna.
Ni ba zan koma gidanka. Ai kada ma kai man wani gama gama, ban yadda ba. Ai kauni na nuna maka so saboda san da nake maka na aure ka har gane da tsohon cikin ka haihuwa yau ko gobe.
Dan
Kai ko darajar iyayenka baka sani ba, ina ko zaka san darajar matarka?
zan iyayena dai zan yi haƙuri, zan bi su. Wallahi talla zan bi su. Zan fara da dan Allah ki taimaka mu.
A'a, ni lalurin da ma ke kaina in sabke shi, takaici na ɗaya in haifi ɗan da wani ido zan kalle shi.
Dan Allah ki taimaka mu. Dan girma.
Ɗan da zai tashi cikin kunci ana cewa uban shi ɗan tata har kuka sai yayi.
Da ido biyu. Da ido biyu za ki kalle shi. Dan Allah ki taimaka mu.
Ƙara ganin ka ha ba kada in ƙara ganin ka ƙofar gidan mu, a dole da ya ba kan ƙara ganin ka ƙofar gidan mu mana, a'a kada in ƙara ganin.
Ido biyu za ki kalle shi. Dan Allah ki taimaka. Dan Allah ki taimaka min amarya. Dan Allah ki taimaka min amarya ta. Dan Allah ki taimaka min. Dan Lare ne zuga ta wallahi. Wallahi dan Lare ne zuga ta. Wallahi dan Lare ne zuga ta.
Barka da fitowa.
Kada ya gaja lafiya da madalla. Kai kadai kawai gani ban ga raban ba.
Eh, ni kaɗai na taho amma na zo ne da yawunsa. Wannan al'amarin ne da ya faru shine ya same ni ya mana bayani ya ce dan Allah dan Annabi in zo in roƙa masa alfarma da a yi haƙuri Lami ta koma ɗakinta. Dama al'amari ne na wannan zamanin ka haifi mutum baka haifi halinsa ba. Shi kan Rabe bayan wannan abin ya faru shi da kansa ya yi nadama ya gane ya yi kuskure. Hakan ne ma yasa ya zo ya same ni ya ce dan Allah in zo gurin ka mai magana. A yi haƙuri ta koma ɗakinta insha Allahu zai gyara.
Ah, a dama ni ban ce komai ba. Shi ne na farko na yi kuma na janye. Ba wai za a raba dama mutum da matarsa ba. Ai ba a raba tsakanin miji da mata sai Allah. Wannan ba wani abu ba ne.
Matakin da nake so a yi shine lalle lalle a kori gaba. Kada wannan abin da ya faru ya sake faruwa.
Ba zai sake faruwa ba insha Allah. Saboda ya ma riga ya canja tun yanzu, kuma tana dawowa ɗakinta ita da kanta za ta tabbatar da ya canja.
To Allah ya sa. Allah ya sa.
To mun gode ƙwarai. Zuwa anjima za mu zo da ni da shi Raben, sai mu zo sai ta maganta, sai mu ƙara magana, sai ta koma insha Allah. To mun gode ƙwarai.
Na gode ƙwarai. Madalla.
Kina ta laƙwai-laƙwai, ke fa mace ce kuma gidan wani zaki.
Wallahi mama, ki haƙuri, na gama gyara miki ɗaki ne, sannan kuma na gyaran gida ne shi sa ban ƙarasa. Mun Allah da zan yi zan ƙarasa mama.
To Allah shi maki albarka.
Amin mama.
Ke har yanzu baki gama abincin nan ba ne?
Kai ka saka ni zaka ci har yanzu ban gama ba, kai ka saka ni abincin daga tashin ka zaka ci wani ban gama abinci.
Ke ni abokin wasan ki ne? Har kin isa cikin gidan nan ina maki magana kina magana, har kin isa ina faɗa kina faɗa? Wallahi zan yi maganin ki.
Na je na yi mana, na je na yanzu duka ba yanzu ka tashi daga ko sallah asuba ma baka bai, yanzu ka tashi zaka ci wai na gama abinci. Karfe 2 rana sai yanzu zaka tashi.
Ina ruwanki da sallata? Ina ruwanki da sallata? Ke nake yi wa sallan ne? Ke nake wa sallai? Cewa ni abokin wasan ki ne? Har kin isa ki ga min wannan maganan?
Kuma ka tashi yanzu ka zo ko sallah ma baka ba ka zo ka ce wai na gama abinci.
To me ke faruwa kuma? To me ke faruwa kuma haka?
Wai mama, wai kawai ya tashi yana tafi min faɗa wai ban gama abinci ba har yanzu.
Abin da kake yi a gidan nan ba ni son shi, raina baya son shi, raina na matuƙar ɓaci.
Haba mama, ke kike dorewa yarinyar nan gindi wallahi take yin abin da take so a cikin gidan nan har take nema ta rena ni.
Baccin dan kada in tsine maka ka da lalacewa, sai dai in maka addu'a Allah ya shirya ka.
Ki tsine mun mama.
Allah ya shirye ka, addu'a da kawai zan rinka yi maka kenan.
Kuma ke ni da ke ne a cikin gidan nan, wallahi zan dawo zan same ki sai na ɓaɓɓalla ki in kina ma irin wannan abin wallahi.
Ka kashe ta ma, ka kashe ta. Ke kuma Allah ya shi maki albarka.
Amin mama.
Mufida, watakan a zahirin gaskiya na daɗe da yabawa da hankalinki da kuma tarbiyyarki da tsarinki. Wannan ne ma har ya ja zuciyata take ta tunanin ya za a yi in zo in gabatar da kaina a gare ki. Da daɗe ina son in yi maki magana, to amma kin san ba dacewa ba ne a ce in tare ki a bakin hanya ko an aike ki kina tafiya in maki magana. Shi yasa ya na yanke shawara yau bara na zo ƙofar gidanku na aika ki fito domin na sanar da ke saƙon da ke cikin zuciyata. Wannan ba komai ba ne ba illa soyayya. Ina son ki tsakani ga Allah kuma gaskiya da gaskiya.
Ni ma na amince da soyayyarka, babu damuwa. Ka je wurin iyayena su baka dama. Idan suka baka dama, ni ma na baka dama.
To ni a shirye ma nake yanzu nan da ke gani in baccin ƙananan kaya da ke jikina da zan faɗa miki cewa ki shiga ki gaya musu cewa gashi nan zan zo in gaishe su, amma wannan ba wani abu ba ne ba, zan samu lokaci sai na zo sai na gaishe da mahaifinki, har ciki ma na shiga na gaishe da mahaifiyarki, in ya so kin gani sai a zo sai a yi magana.
In na shiga ma yanzu zan gaya mama. Zan gaya mata.
Mufida, wai da gaske kina so na?
Ina son ka mana.
Na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. A'a.
Mama,
Na'am Talatu.
mugun abu na gani yanzu a ƙofar gidan.
To,
Mugun abu mai arhabban zaka sai guda a baka gyaran goma, ina kika gano shi?
A nan ƙofar gidan na gan shi.
Nan ƙofar nan gidan?
Yanzun nan na ga yarinyar nan Mufida tsaye da ɗan yaron nan ɗan maƙwabcinmu. Kuma shi yaron nan mama bai da tarbiyya, gashi yaron nan banda kama kajin mutane babu abin da yake yi, kuma abin ma takaici in ya kama ba abin da yake yi sai dai ya je ya yi caca.
Mufida tawo wai?
Kuma kin gani ko an yi auren nan kin ga zai ciyar da ita haram, zai shayar da ita haram, ya tufatar da ita haram. Kin gani ba daidai ba ne hakan.
Anya kuwa Talatu, maganar da kike gaya min gaskiya ce ko ba wannan yaro ba wannan ga sunan shi? A wannan yaron kirki ne. Yaro mai mutunci, mai karamci, ga ladabi da biyayya.
To ni dai yanzu shawarar da zan baki ɗaya ne, ki zo mu je gidan su yaron nan, gaskiyan magana ki mashi kashe ya daina zuwa gurinta.
An ce fa anna yastajabu lahu, ta yaya za a shi ibadar wannan? Ai yanzu zan ɗauko gyabto na mu tafi ni da ke. Amma alaikum salam.
Sannu da gida.
Yawwa.
Aiki ake yi?
Aiki nake yi Mufida. Abinda nake so in gaya miki daga yau sai yau rawar baran ango. Kina ji na? Kada in sake in ƙara ganin ki da wannan yaron. Shi wannan saurayin naki. Kada daga yau sai yau kada in ƙara ganin ki da shi.
Miki?
Me ya min? Yanzu nake samun labarin shi. Yaro in banda kama awakin mutane, kajinsu yana danna agwagi, duk yana kamewa ya je ya kaɗar da su ya caca. To ahir.
Wallahi gwaggo sharri akai mai bai yi wallahi.
Sharri. Ƙarya kike, to tsaya ki ji kunnen ki gaya miki. Tunda dai uwarki ta haife ki ta kwanta dama a matsayinki na jikanya ta na ɗauko ki. Ni dai na san ban koya miki tarbiyyar banza ba. Kin tashi da tarbiyyar ki ta kirki da mutunci da kamala. Sai yanzu zikau ziyau kin girma an ganki. Za mu zo a ɗauko mugun iri a haɗa ki da shi. Ai in aka yi haka an ci amana. Ba kyauta ba, kuma zan yadda da wannan.
Wallahi gwaggo sharri akai mai, mutumin kirki ne.
To ke in ƙaunar shi kike, ni daga yau zan yanke ƙauna. Zan yanke ƙauna na ce. Rufe mun baki in na mu je Talatu. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Ina uwarki?
Ta fita ta je makwabta.
An tafi yawon gulma. Mai gidaje mai ɗan gyautu. An tafi gantali an baki cikin gida, to tsaya ki ji. Buɗe kunnenki da kyau. Ka shedi na kawo. Idan uwarki ta zo ki gaya mata. Hawainiyar gidan nan ta kiyayi ramata. Ba ɗana ba auren mugun iri. Ba ɗiyata ba auren mugun iri.
Ke yanzu da muke da ke muna makwabtaka da ke, ki zo ki rasa abin da zaki mana sai ki kunno mana fitina, ki ja ni tsofa ta zo ta ci mana mutunci a cikin gida.
A'a, to ni me ruwa na? Me ya dame ni daga rakiya? Kwatance fa ne.
Kin mai kin je kin ce sai a yi yaya. Na ce ya za a yi fitsararriyar mara kunya ko kuwa bugunta za ki yi? Arziki ɗaya kuka yi gidan nan da na tadda uwarki a cikin gidan nan. Bugu ɗaya zan mata sai ta ɓare. In bi shegiya in zamne. Mu je, wuce mu je Talatu. Matsiyata ɗan iska. Ha ba ina ma amfani.
Ci gaba da share.
Ke dai gulma kika.
Ci gaba da share. Taho kawai.
Salamu alaikum. Zulaiha. Lafiya? Me ke faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Bayan kin mutu ne. Yarinyar da yayi yake nema. Mahaifiyarsa ta zo nan gidan ta cinci mana mutunci. An tana cewa wai da kina nan da sai ta zaune.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dama an ce dan kuka shi ke jama uwa jifa. Ya Allah, ina tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan albarka alqur'anin da ka sauka masa, Allah ka shirya mani wannan yaro. Allah ka shirya mani wannan yaro, ke kuma Ubangiji Allah ya baki miji na ƙwarai. Ki yi haƙuri, kin ji ko Zulaiha, bari kuka. In Allah ya yarda Allah zai kawo mana mafita.
Wow. Wow. Kai baby, kin haɗu. Kin haɗu irin wannan hoto. Ai sai ki sa in su matan kafin mu haɗu.
Mutumin.
Ah, abokina ne.
Ai wayya ne, kai ne wai?
Eh, na je can site ai ban ganka ba ne. Shi na ce bari in zo, na san kana gida.
To kai ma ban da rigimar ka, ba ga yanda ƙasar take ba ne. Ba komai a hannunka, ina zaka fita? Ba wajen yawo, ba inda zaka iya zuwa.
Kai! Wannan hoton yayi baby.
Wai
Wow!
wai ya haka ne, wai ine maka magana kana ta wani abu. Me wannan abu ne da kake yi ne wannan? Me haka?
Baby, ah, chatin mana. Chatin nike nuna maka. Ai a nan wuraren duk nike samun matan da kake gani ko kake jin labari. Baby, baby, look at the baby. She's beautiful.
Me wannan abun? Me wannan abun?
Ah, ba ganta ba ne ba. Me zafi.
To na ganta, amma ina ka same ta wannan?
Ah, chat kenan ai.
Wai wannan shine chat din?
Eh mana. Ai through chat nan zaka dinga haɗuwa da mata zafafa masu zafi, sai ka darje ka darje sana ka tosta ta ta DM ka ce mata hi yan mata.
Kalli wata kamar Balarabiya.
Kware da gaske.
Wai dama yan matan nan a nan kake samo su?
Amma in dai zaka hau, to a nan zaka haɗu da 'yan mata kala-kala different, wasu daga nan garin, wasu daga sauran state state, kai wasu ma daga wani country din ma zaka haɗu da su. In dai kana da kuɗi zaka auro su ne kawai su zo su same ka. A in dai kana social network yanzu, to ba ruwanka da zuwa gidan mata, ba ruwanka da zuwa lungu-lungu da zaurukan mutane a kama ka a ci mutuncin ka, alaji.
To dama akwai wata nima da muke chat da ita, amma yar kanki ya ci.
Ka auno ta kawai.
Yanzu da na ce ta taho kawai towa za ta yi.
Kai kaga, ka ce mata ta ɗauko drop ta taho kawai, in ta zo ni zan biya kuɗin drop ɗin. Kawai tana zuwa zan biya kuɗi, kuma ni zan kama hotel ɗin da za mu ajiye ta.
Allah mutumin.
Kai in ma ba ta son hotel, tana tsoron kada ta haɗu da wanda ta sani, ga guest house ina wanda na gada wurin babana, kawai sai mu je mu ajiye ta can mu sha shagalin mu a duk abin da za a yi kawai. Muka gama auna ta. Da na gada.
Kuma gaskiya ne. To ni ka san me matsala ta da kai?
Eh.
Ni matsala ta da kai kawai guda ɗaya ce.
Eh.
Wannan ba ƙauyen da kake yawo da shi ɗan liti, duk inda muka je sai ya kwafsa mana, ya nuna mana cewa shi ba ƙauye ne. Ni shine kawai damuwata. Saboda ka san mu 'ya'yan ya kamalan ne.
Eh.
Ka san kai kaɗai ne mahaifinka ya mutu a cikin mu ya ban mu wani abu, kuma ga wanka akwai wani abu shi ma a hannunsa. Shi ke taimakon ka shi ma. Saboda ka ga mu 'ya'yan ya kamalan ne, ba mu da wata magana sai abin da ka ci. Ni matsala ta kawai wannan ba ƙauyen.
Yanzu dai na ji ka san dai da ni da kai akwai maja. To yarinyar nan in ta zo lafiya launi.
A kar ka damu. Karka damu, ai baka da damuwa mutumina.
To shikenan, ai haka za a yi. Auno ta kawai za ka yi. Yanzu kaga dai kishirwa nake ji, sa a kawo ruwa daga ciki.
Kuma hakan za a yi. To abin da za a yi, bara yanzu in sa kanwata ta kawo maka. Ni kuma zuwa an jima kawai ma da area ba?
To sai mu haɗu ko? Okay. A baka da matsala.
Eh.
Ah, yaya. Hello? Eh. Okay, yanzu yanzu? To shikenan, ga nan zuwa gidan. Ga nan.
Ba abin da zan ce maka sai godiya da fatan alheri. Allah shi ƙara albarka ga rayuwa. Yanzu in ban da kai ban san halin da zan shiga ba tunda ɗan Liti ya nausa ya bar garin nan. Babu amo babu labari, daga baya ma da aka ji inda yake ba irin tsilligidin da ban yi ba in ga cewa ya dawo gida.
Amma ɗan Liti ya ƙememe ya ce shi ba zai dawo ba. Na rasa wannan abu ko me yasa ɗan Liti ya tsani garin nan kwata-kwata. Kai ke ta ɗawainiya da mu. Yanzu duba dai ka gani albarkacin wannan wata mai alfarma, watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce a zo a fente mana gidan nan, kayan abinci baka gaza da mu ba. Sabulun wanka, man shafawa, komai mu da mun ce in. Da ciwon nan nawa ya tashi kai ne magani ka dinga ɗawainiya, Allah ya biya ka.
Amin amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Ma wannan abin ka bani shawara yanzu ya zan yi.
Babu damuwa. Ai ni ɗanki ne mama. Kuma duk abubuwan da nake maki ina yi maki ne a matsayinki na mahaifiyata. Babu damuwa insha Allah. Kuma shi ɗan Liti na san abin da ya sanya ya bar garin nan. Kuma insha Allahu zan je zan dawo maki da shi. Kuma daga cikin harkokin da nake yi akwai harkar da nake son na ɗora shi a kanta wanda zai ci gaba da yi insha Allahu, zai ci gaba da samun abubuwa na rufin asiri wanda zai zo ya ci gaba da kula da ke insha Allahu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka, na gode maka, ka ji sanne da ƙoƙari. Allah ya biya ka, Allah ya ji kan mahaifinka malam.
Amin amin.
Ubangiji ya haskaka makwancin shi, Allah kuma ya raba ka da tsohuwa lafiya kaji. Allah shi ƙara buɗi da fatahi da falala a rayuwa ya kare ka daga dukkan sharri. Na gode.
To, na gode ƙwarai, ni zan tashi zan koma.
To za ka wuce?
Idan na fita zan nemi yara waje, akwai buhun shinkafa da katan ɗin taliya da man olga da na zo maki da shi. Zan sa yara sai su shigo da shi insha Allah.
Hidimar dai wata bisa wata, wannan ma sauran taliyan nan da ka kawo mana wancan karan bata kare ba.
A'a babu komai ai sai a aji insha.
Da Allah ya shige gaba.
Amin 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 amin, ni zan koma.
Na gode, Allah ya ma albarka. To madalla.
Na gode ƙwarai, sai na sake shigowa insha Allah.
To insha Allah, na gode, Allah ya albarka.
To kaji, wannan shine takaitaccen tarihi na. Wannan shine kuma baɗalar da na tafka a bisa doron ƙasa a wancan lokacin da ya shuɗe. Cacan nan da kake gani ba wace mai kyau. Kuma ka duba, ni lafiyayye ne, Allah yi ni da lafiya. Kai kuma ka duba musaki ne fa kai. Kuma hatta cacan nan da kake yi ba fa mai galihu kake yi ba. Lokal ce kake yi, ni kuma caca ne mai galihu wadda nake zuwa shago na Neja Pool in yanki rasidi in canki nambobi in ba da kuɗi. Kuma baki ɗaya abubuwan suka zo suka dinga taɓarɓarewa suna lalacewa saboda mahaifiyata ranta baya so. Ta yi ta yi na daina, na ƙi na daina. Kai a wannan lokacin in faɗa ma, kaza in ta shigo lungunmu in ba a ganta ba ni na kama ta. Akuya in ta fito daga gidansu ta gitto ta ƙofar gidanmu, daga nan wurin sai mahauta. Kara kawai zan kai ta in karɓi kuɗinta sai shagon caca. Amma duk ban tsina na komai ba. A haka na zo dole dole na bari. Sanadiyar yarinyar da na so in aura. Ina son ta zan aure ta, magana rige-rige kamar gaske za yiwu. Yarinyar nan ƙarshe dai sai cin mutunci aka zo da shi a cikin gidana aka yi mahaifana cin mutunci. Dole na haƙura da ita. To don haka cacan nan ba abu ba ne mai kyau, ko ba abu ba ne ba wanda zai haifar da ɗa mai ido. Kai cacan nan fa tana ɗaya daga cikin manya-manyan kaba'irai waɗanda in ba ka yi yaƙi da zuciyarka ba wallahi ba za ka iya fusge ta ba ko ka yaƙi ta.
Abokina, to ni yanzu ma na gama tunani na duba. Wata ko a duniya babu babban asararre irin wanda bai bi iyayensa ba. Kai, ai ko duk wanda bai bi iyayensa ba ko yana cikin masifa a rayuwa.
Sosai ma kuwa. To wai ni abin da ma nake tunani yake ɗore man kai shine, abokina ka dube ke musaki ne kai.
Ni ma
Yanzu gurin cacan nan idan 'yan sanda suka biyo ku aka ruga da gudu, ta ina za ka iya gudu haka sha ka tsere masu? Wallahi damƙar kazar kuku za su yi ma, wallahi wallahi sai sun kama ka. Kuma duk mutumin da kaga ya samu riba a rayuwa, ya ci ribar rayuwarsa yana ci gaba, to yana kyautata wa mahaifansa ne, yana bin umarninsu da maganarsu ya zauna lafiya. Kai Fir'auna ma da ya ja tunga ya fito na fito da Allah, ya ce shi ma Allah ne.
subhanallah.
Sanadiyar kyautata wa mahaifiyarsa da yake yana faranta mata da tana jin daɗi, ya dinga samun ci gaba, yana ganin buɗi da haske a rayuwarsa. Ka duba a cikin ƙasar nan tamu, Dangote, duk ci gaban nan da kaga yana samu, kyautatawa mahaifiyarsa ce da yake yi, yana faranta mata rai.
Aliko.
In ka zo ka duba Ɗahir Bara'u Mangal, duk ci gaban da yake samu baki ɗaya albarkar yana gurin mahaifiyarsa, kyautata mata da yake yi yana faranta mata rai.
Kai, abokina, na ƙara samun lura, na kuma yin nazari. Kai abokina, duniya duk wanda bai bi iyaye ba, ba zai gama lafiya ba.
Ƙwarai da gaske, wannan shine babbar asara
Ya gama asara duniya da lahira.
sosai ma kuwa.
Kai Na ji kamar ma kiran sallah yanzu ake.
Eh, yanzu nake shirin tafi masallaci.
A mu je mu yi sallah abokina.
Sallah?
A aboki, yau sallah za a yi. Ka san dai ni rabona da sallah. Yau na kai shekara 2. Rabon da in ce la ilaha illallah ma na manta.
Congratulations.
Wallahi na gode.
Na taya ka murna.
Wallahi mu je sallah.
Mu je mu yi alwala sai mu je mu yi sallah. Ai, sallah.
Sallah ai.
Zulaiha, kin ga abin da nake ta kwatanta miki, su nasihohin da nake muku saboda ku zama yaran ƙwarai. Ku zama yaran ƙwarai, kuma duk wata hudda da wasu abokan banza ba na son ta. Saboda yanzu ƙawayen yanzu ba kowace bace ƙawa. Wata ƙawar za ki ga kamar da gaske halinta na ƙwarai ne, amma daga baya sai ki ga ba halin ƙwarai ke tare da ita ba. Akwai wasu za ki ga ta sa muguwar ƙawa ta sanya ka ka rinka shaye-shaye da wasu ma har neman mata da mata. Wa'annan abubuwan kin ga ba ɗabi'un ƙwarai ba ne ba.
Insha Allah mama zan kiyaye in Allah da tarbiyyar da kika bani, insha Allah zan dora akai. In Allah ya yarda. Ba ki ga saɓanin haka ba insha Allah mama.
To Allah shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah. Bari in jawo kujera.
Ka dawo?
Na dawo. Ina wuni?
Lahiya lau, ina gajiya.
Ba gajiya, ya gida?
Lahiya lau, to ko kai fa? Yanzu kaga ai na ji daɗi, zuciyata ta yi fari saboda na ga ka shiryu, ka zama mutumin kirki. Ka gani, saboda haka shi ya sanya uwa addu'a uwa karɓaɓɓa ce ga ɗanta. Yi uwa kada ta tsine ma ɗanta, ta bi shi da addu'a, ko mun lalacewa shi wata rana zai gyaru.
Ai mama, ba ƙaramin jin daɗi nake ba irin addu'o'in da kike mana wallahi. Saboda duk abubuwan da na zo na aikata a baya, ni kaina ba da san raina nake aikata su ba. Sai bayan na gama na zo na zauna ni kaɗai ne ta tunani, abin ya ta damuna in ta nadama. Wallahi da kika san wani jarrabi ko ibtila'i ya faɗa mani.
Allahu
To kin san an ce ko me ya farko yana da ƙarshe in dai ana addu'a insha Allah. To kin ga a hankali a hankali duk abubuwan nan sun kwaranye.
Insha Allah. Ƙwarai da gaske, to dama ita addu'a uwa ai karɓaɓɓa ce wajen 'ya'yanta. Karɓaɓɓa ce, Ubangiji Allah ya ƙara shirya mani ku.
Amin amin.
Ubangiji Allah ya baki miji na ƙwarai.
Amin mama.
Kai kuma Allah ya baka mata na ƙwarai. So nake in ga cewa kun haɗa kanku kai da 'yar uwarka, kun zauna lafiya.
Amin ƙanwata ne.
Lafiya ƙalau.
Yau akwai shan ice cream. Malamin nan da daɗin ƙira'a yake.
Ai yau na ji daɗin surorin da ya karanta.
To yanzu fi sabilillahi ko kai fa ya kake jin rayuwarka da ka canja ka fuskanci Ubangiji kake bautawa sa yadda ya buƙata yadda ya kamata? Eh.
Ai abokina, da haka rayuwa ake samun abokai irin ku a duniya. Wallahi da an more. Ai kaga addini musulunci ai ginshikin addini ne.
Gaskiya ne.
Ai ba abin da ya kai musulunci haske.
Gaskiya ne.
Wallahi ka san rabona da sallah abokina a kwanakin baya can da suka gabata?
Eh. Eh.
Akalla ba ƙasar ba na kai shekara 15 ban taɓa kallon gabas ba.
Shekara 15.
Shekara 15.
Subhanallah.
Sallah ma in ka ce in zo in yi gwaran tafi gaban caca da baka yi magana sallah yanzu kamar ka cakan wani abu a cikin zuciyata.
Subhanallah.
Ko a makogwaro na saboda bakin ciki.
Subhanallah.
Amma yanzu kaga gashi.
Wai aka na ga kamar makirketan ta tafi ne.
Yau makirketa ai zuwa take dama ta ɗauke. Kuma yanzu kaga darajar asubahi, magariba, isha ina ta addu'a. Al'azhar, la'asar, magariba, isha ina ta addu'a.
Shedan ne.
Gashi Allah da ikonsa kalli ta ɗauke makirketa.
Eh, na gani ta ɗauke mana.
Allah ya kawo sauƙi.
Gaskiya ne.
Ai na fahimta Allah in dai kana neman falala a duniya to ka riƙe addinin musulunci kuma sannan ka riƙe sallah.
Gaskiya ne wannan.
Kar ka yadda sallah ta wuce ka.
Gaskiya ne.
Allah ya saka ma da alheri abokina. Wallahi na gode. Allah ya bar zumunci.
Amin amin.
Kaga wancan duk shawara ina ta bashi shawara ya ki jin magana.
Insha Allahu Rabe shi ma zai dawo kan hanya madaidaiciya, zai ci gaba da sallah, zai bar cacan nan in Allah ya yarda.
Addu'a nan da nake kaga abin ya ɗauke.
Eh, sosai ma kuwa. Eh, sosai.
Wallahi.
Ah, Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Amma ƙarasa gida mu ci abinci.
To shikenan abokina.
Mu ƙarasa. Ni Rabe abin da yake damuna shine ka je ka taso ni gaba akan lallai sai na zo na yi maka bikon mataka.
Wallahi na gaya ma daga wannan an yi na ƙarshe.
Kuma ai bikon nan ta koma gida kuma
Tana zuwa ko? To mun gode.
ta dawo ɗakin ta kuma ba za ka canja hali ba.
Mun gode. Wallahi tallahi na daina. Duk wani abu wallahi ba za a ƙara ba. Ni ma na amince ka je gurin ɗan lare ma ka sama min aikin kafinta ko ka ta kwankin yanka mar.
To an gama.
Iya sallama ta.
Wannan ba damuwa ba ne, ai mutumin mu ne, in dai har na mashi magana man isa da shi sai ka ci gaba da aiki gunsa.
Yawwa kaga yar halakke na kin ki ambato.
Yau ma ƙofar gidanmu ka dawo? Me ya kawo ka ƙofar gidanmu?
Dan Allah ki haƙuri.
Me ka zo yi ƙofar gidanmu?
Dan Allah ki haƙuri. Mun kai zai yi magana dan Allah ki haƙuri. Dai haƙuri nake baki.
Yi haƙuri, ki bani minti 2 na yi magana don Allah. Don Allah.
Na baka.
Yawwa, Na san ranki ya ɓaci sosai, wanda hakan ne ya jaza kika yi fushi kika kwaso kayanki ka dawo gidanku.
Eh, ni dai shi ne kurin
Kuma na san ranki yana maki ƙuna, kina jin zafi akan irin abubuwan da yake wanda ba su dace ba.
na zubar miki da mutunci.
To haka ni ma abubuwan yana ci man to a ƙwarya, ba na jin daɗi. Yanzu mun zauna da shi, mun yi magana, ya tabbatar man da duk wani abubuwa da yake na shiri ta ya daina, ba zai kuma ba.
Na daina caca wallahi.
Mun je gaban mai unguwa.
Allah sa kai ya ba ku kunya.
Na yaga ta ma na ƙone ta. Na yaga ta ma kartar na ƙone ta gaba ɗaya.
Na ɗauke shi na tafi da shi gun mai unguwa. Mun zanna a fada, an tara jama'a, ya tabbatar da mutane cewa ya daina, ya zubar, ba zai kuma yi ba.
Allah ya sanya ba zai ba ku kunya ba.
Ba zai ban kunya ba.
Kai mutumin nan na fa san halin shi sosai fa, zama ne fa da shi shekara guda ka ce min wani abu haba.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Na tabbatar da ba zai ban kunya ba. Wannan ne jazan ma muka yi tattaki da ni da shi muka zo ƙofar gidanku. Saboda in tabbatar maki da cewa abubuwan da yake ya daina. Ki yi haƙuri ki koma ɗakin ki. Idan kika koma ke da kanki zaki tabbatar da cewa ya daina abin da yake yi a baya. Yanzu ya shiga wata sabuwar rayuwa ta daban.
To shi kenan. Ba komai.
Alhamdulillah. To alhamdulillah. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske, mun gode. Ubangiji Allah ya maki albarka. To yanzu abin da muke so da ke shine ki haƙuri ki ɗauko kayanki, yanzu sai mu tafi gida. Eh, ki gaya masa cewa kawai za ki koma ɗaki.
Eh, ko kuma mu yi gaba su gwagwa sun rikota.
Eh, su mun zo da su gogo.
Ko kuwa?
To ba damuwa.
To bari in yi saurin karɓa miki kifi. Zo mu sauri. Na gode fa. Ko kai fa.
Ɗan uwa kenan. Kai, ɗan uwa na ga duk ka natsu ka wani koma normal.
To, abokina, ya za a yi, ai ka san aure. Inda Allah ya sa aka yi auren nan kuma aka bar duk abubuwan da aka yi, Allah sai ya shiga lamarin ya kawo taimako.
Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba. Da na same ka haka na ga natsuwa ta zo ka natsu duk wasu abubuwa. Alhamdulillah.
Ka san bayan garin barin ka garin nan fa an yi ba daƙala da yawa. Sai dai alhamdulillah, Allah ka yafe mana.
Amin amin.
Ai ni yanzu dai kawai abokina da zaka taimake ni. Wallahi da na nemi alfarma.
Ta mece ce?
Ka tafi da ni birnin nan in bar wannan kankarar, ni ma in tafi in je in ta neman kuɗi, in nema halak malak.
To ai wannan dama daga kai ne. Ko wancan zuwan da na yi da kai. Akan mu tafi birnin nan in sa ka harkokin da nake yi don mu ci gaba mu rufa ma kanmu asiri daga ni har kai gabaki ɗaya, ko ba haka ba?
Shaiɗan ɗin ne yayi lokacin shaiɗan na kaina, yanzu ai ni yanzu ko da ko ta kama ma wallahi aboki na yi zan yi.
A'a ai ba ma za ka yi da ba.
Wai me kake yi ne a birnin ne?
Ina sana'a ne na provision, kuma daga tireda na fara har Allah ya ban sa'a na buɗe babban shago. Kai ma in muka je zan buɗe ma tireda ka ci gaba. Allah ya baka sa'a kai ma ka buɗe shagon da ya kamata ka ci gaba da hulɗoɗinka.
Allah ya sa, Allah ya taimaka mana, Allah ya taimaka mana.
Insha Allah.
Yanzu yaushe zaka koma?
Yanzu zuwa gobe zan koma.
Dan Allah abokina ka yi min afuwa, in je in ɗan kinkin tsakayana, in ɗan yi wanki, in ɗan rarrashi amarya. Ka san ita amarya ba zai yiwu kawai ka zo ka ce za ka tafi a lokaci ɗaya bai, ka bar mun zuwa jibin Allah ya kai mu.
Ba matsala, yanzu jibin yayi ma.
Ya alhamdulillah.
To wai abokina magana kyarman nan na ga komi.
Allah sarki abokina, hasken musulunci sallah kenan. Ai da rabon da in sallah na manta a rayuwata, amma yanzu tun da na fara sallah ginshiƙin musulunci nake addu'a, gashi nan komai ya zo min da sauƙi. Allahu akbar, ka ji kiran sallah, a sallah zan tafi in je yi.
To yanzu dai abin da nake so ka kula. In muka je birnin nan ba kamar nan ba ne.
Gogo, ina kwana?
Kwana.
Lafiya lau gogo. Eh, a ina kwana mana gogo, gaida ke nake.
Madalla, sannu Rabe, na gode.
To gogo, da farko dai ina baki haƙuri da ina baki haƙuri, ina baki haƙuri kuma ina ƙara baki haƙuri. Kin san ita rayuwar duniya yadda take. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye na har abada. Wanda kuma Allah bai shiryar da shi ba, to babu wani mahaluki da ya sai shiryar da shi. Wannan shine cikakke ko kuma in ce ɓatacce cikakke. Saboda haka gwaggo, ni dai ina ta neman alfarma a gurinki ki taimake ni, ki yafe min duk irin kurakuran da na yi a baya. Yanzu Allah ya kawo mini shiriya, na gane duk abubuwan da na yi. Yawwa, ruɗin shaiɗan ne da kuma gurɓatattun wasu abokanai da nai. Amma yanzu na gane amaryata ko in ce mai ɗaki na ita ce ta tsaya tsayin daka da kuma taimakon Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu na gane cewa duk abubuwan da na yi Kuskure ne kuma Allah da ba zan sake aikata laifi makamancinsa ba.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah ya ƙara haɗa min kan zuri'ata.
Amin amin gwaggo. Amin amin gwaggo.
Allah Ubangiji ya sa ku gane, Allah ya sa muku ƙaunar junanku.
Amin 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 gwaggo.
Allah ya zannar da mu lahiya. Allah na gode, Allah na gode, Allah ya shirya.
Amin. Fatiya gwaggo. Allah ya saka da alkhairi gwaggo. Sannan gwaggo idan na fita zan turo mun kai ya zo ya sake baki haƙuri. Ita ma uwar gida mun kai ya bata haƙuri. Kuma ke ma zan turo mun kai ya sake baki haƙuri. Sannan kuma gwaggo ki haɗo min kayan sawarki gaba ɗaya. Zan je rijiya na wanke, zan sai sabulu da kuɗi na na wanke don neman albarka da tabarraki. Kuma daga yau ɗin nan Allah da gwaggo kin daina wankin kayan sawarki da hannunki.
Mun gode, Allah ya maka albarka Rabi. Allah ya ƙara shirya ka, Allah mun gode maka. Allah ya shirya ka.
Amin gwaggo.
Allah ya shirya ka.
Amin amin gwaggo.